الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Juma'a, daren 5 ga watan Ramadan, hijira 1437, wanda ya dace da daren 10 ga watan Jun Uzairan, shekara 2016, Allah maɗaukakin sarki a cikin minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci namu, masallacin Uthman bin Fodio, saboda ci gaba da karatun Alkur'ani tare da tafsirinsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora cikin dukkan abin da za mu faɗa a nan, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu saurara na maganar Allah da manzonsa al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mal ilmu illa al'amalu bihi, ilmi baya da wata kima in ba ya aiki da shi ba. Saboda haka kima da fa'ida sai mun yi aiki da abin da muke saurara a wayannan majalisu namu na tafsiri. Amma in dai za a zo wurin tafsiri a saurari mai tafsiri, a saurari masu karanta Alkur'ani, amma kuma kowa ya tashi daga wannan majalisa ya je ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da ya gyara ɗabi'unsa da shari'a ta neme shi da ya gyara ba, to babu shakka akwai asara cikin wannan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wato ya kare mu daga faɗawa cikin irin wannan asara. To kamar irin tsarin da muka yi bara, bana ma haka ne kan abin da ya shafi tambayoyi. A jiya lokacin da muka tashi mun tafi da tambayoyi takwas, an mana tambayoyi takwas. To za mu ƙoƙari mu karanta wasu daga cikinsu, don bai kamata a ce abin da tambaya ɗin nan zai ci ya wuce minti 10 zuwa 15 ba in yayi yawa, tunda tafsirin gaba ɗaya bai wuce minti awa ɗaya ba. Tambayar farko tana cewa ina hukuncin cewa annabi ya ce Allah ya tsinewa wanda ya tsinewa iyayensa? Sai sahabbai suka ce ta yaya mutum zai tsinewa iyayensa? Sai ya ce idan mutum ya zagi iyayen wani Sai shi ma ya zagi iyayensa, to dukkansu sun tsine wa iyayensu. Shin ina ingancin wannan magana? In kuma har maganar haka take, to ina maganar ka ta cewa idan mutum ya zage ka kai ma karama kwatankwacin zagin da ya maka babu komai? Amsa a nan shine mai tambayar ina ga ya abin da ake kira lakhbata hadisan wannan babi, kamar sun dan bai samu ya tsara sai da ya kamata ba. Babu da wani hadisi dai sahihi da irin wannan siga dai ambata, amma akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito da ma wani Imam Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man la'ana walida, wato Allah ya la'anci wanda ya la'anci mahaifinsa. Wa la'ana Allahu man zabaha li ghayri Allah, kuma Allah ya la'anci wanda ya yanka saboda wani Allah. Wa la'ana Allahu man awa muhdisan, kuma Allah ya la'anci wato wanda ya ɓoye mai laifi, mutumin da yawa jama'a laifi, yawa Allah laifi, ana nema hukunta shi, wani ya ɓoye shi, to Allah ya la'anci wannan. Wa la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard, haka nan Allah ya la'anci wanda yake ƙoƙarin caccanje iyakoki da ke tsakaninsa da jama'a, a filinsa na gona ya ta ƙoƙarin cin iyakan makwabcinsa ko filinsa na gida, to waɗannan Allah ya la'ance su. Akwai hadisi kamar da muka karanta da wannan siga. Babu maganar abin nan cewa sahabbai sun ce ta mutum zai la'anci mahaifinsa. Sannan akwai kuma hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Amr dan As cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce minal kaba'iri, yana daga cikin manya-manyan zunubai, shatmur rajuli walidai, wato mutum ya zagi iyayensa, ya zagi mahaifinsa ko ya zagi mahaifiyarsa. Wannan yana daga cikin kaba'ira. Qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, wa hal yashtimu ar-rajulu walidai, ko mutum za a iya samun mutumin da zai zagi mahaifansa? Ya buɗe baki ya zagi mahaifinsa ko ya zagi mahaifiyarsa, ana iya samun wannan ya manzon Allah? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ana samu, domin ga irin hanyar da za a bi a samu. Ya subbu abar rajuli, mutum ne zai zagi uban wani, shi wannan da ya zaga fa ya subbu abahu, shi ma sai ya zagi ubansa. Wa ya subbu ummahu, sannan mutum ne zai zo ya zagi uwar wani, fa ya subbu ummahu, shi ma wancan sai ya zagi uwarsa. To dama kuma mun ce albadi shine mai albadi azlam, wanda ya fara dama shine mai zunubi. Saboda haka mutumin da ya zo ya zagi uban wani, wancan shi ma zagi ubansa, to na farin za a ɗauka ya yi mai shi ya zagi mahaifinsa da kansa. Yawwa, haka hadisi yake nufi. Hadisin da muka karanta jiya shi ma hadisi ne da Imam Muslim da ma wani Imam Muslim suka rawaito, kamar Imam Ahmad daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mustabani ala ma qala fa'ala al-badi. Mutane biyu masu zagin juna, ma qala fa'ala al-badi, duk abin da suka faɗa nauyin zunubinsa yana kan wanda ya fara zagi. Malami adadil mazlum, matuƙar shi wanda aka zalunta aka fara zagi da ya zo ramawa bai wuce gona da iri ba. Ashe kenan babu karo da juna tsakanin wayannan hadisai guda biyu. Yawwa, wannan ya zagi mahaifin wannan, shi kuma wannan ya rama. To wanda ya rama bai da wani laifi, amma shi na farkon duk laifi biyun za a ɗora masa, kuma shi kenan a shari'ance ya zagi mahaifinsa da kansa, don ya zagi mahaifin wani, wancan kuma ya zagi mahaifin nasa. To sai tambaya ta biyu tana cewa menene hukuncin yin bacci ko bayan sallar asuba kafin rana ta fito? Ina kuma neman addu'ar ku game da wata mas'ala da ta dame ni.
To, game da neman addu'a da kake abin nan, mu sanya ka cikin addu'o'in mu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya warware maka wannan matsala taka. Muna fata matsala ce ta alheri, saboda haka Allah ya sauƙaƙar maka da ita. Idan wani abin alheri ne kake buƙata, Allah ya gaggauta kawo maka shi. In kuma wani abin sharri ne kake bukatan, wato abin nan, ka rabu da shi, to Allah ya gaggauta riba ka da shi. Sannan ka abin da ya shafi tambaya kuma, wato maganar yin bacci bayan sallan asuba, babu wani nassi sahihi da ya zo kan hana haka. Ba mu da wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake haramta yin bacci, mutum ya yi bacci bayan sallar asuba, wato abin da ake kira baccin safe ko, babu wani nassi da ya hana wannan. Sai dai kuma akwai nassoshi da yawa waɗanda suke nuni akan wato istihbabin ko wato mustahabbancin bayan sallan asuba mutum ya zanna ya ta me, ya ta ambaton Allah, ko kuma dai ya ta maganganu masu kyau, kamar da ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga hadisin Simak ibn Harb. Simak ya ce, "Qultu li Jabir ibn Samura," na ce wa Jabir dan Samura, "Akunta tujalisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ka kasance kana zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin majalisa guda?" Kala na'am kathiran, ya ce ƙwarai da gaske na kasance ina yawaita zama tare da Annabi, ina yawaita zama a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana la yaqumu min musallahu alladhi yusalli fihi as-subha aw al-ghadata. Annabi ya kasance baya tashi daga inda ya salla, wato daga wurin sallarsa inda ya sallar asuba, hatta tatlu ash-shamsu, sai rana ta fito tukunna. Wannan shine al'adar Annabi yawan lokaci, idan ya sallar asuba baya barin inda wurin zamansa har sai rana ta fito. Fa iza tala'at ash-shamsu qama, idan rana ta fito Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya bar majalisar, wato ya koma gida kenan. Wa kanu yatahaddathun, a wannan wurin zama din bayan an yi sallar asuba an ɗan yi zikirori, to ba wai Annabi zama da yake yi da sabbin da suke tare da shi ba wai kuma kowa kawai karatun Alkur'ani ko suna nan suna shiga ma harkokin taɗin su. Wa kanu yatahaddathuna, sun kasance suna ta taɗi, fa ya'khuduna fi amri al-jahiliyya, su ita ma kawo tare taɗin irin abubuwa wani lokaci na ban mamaki da abubuwa da suka faru tun kafin musulunci. Fa yafhakuna, sahabbai su ita dariya, Annabi shi ko baya dariya dai irin nasu, amma yana murmushi idan aka kawo ko wautan wani abu da ya faru ko wani abu na ban dariya da sauransu, sahabbai su yi dariya, Annabi shi kuma ya murmushi. To kaga irin wannan hadisi yana gwada cewa lalle ashe bayan sallar asuba a ci gaba da zama wannan wurin har rana ta fito wani abu ne wanda yake mustahabbi. Har yanzu Abu Dawud ya rawaito hadisi da Imam Tirmidhi shi ma da isnadi sahihi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qad sa'ala rabbahu an yubarika li ummatihi fi hadha alwaqt. Allah, Annabi ya roki ubangijinsa Allah madaukakin sarki da yawa al'ummarsa albarka cikin wannan lokaci, kamar yadda ya zo cikin hadisin Sakhrul Ghamidi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah kai wa al'umma ta albarka cikin harkar sammakonsu cikin wannan lokaci na safiya. Qala wa kana idza ba'atha sariyatan. Wannan sahabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai tada wata ƴar ƙaramar rundunar yaƙi, ita ce sariya, aw jayshan ko babbar rundunar yaƙi, ba'athahum fi awwalin nahar, to yakan tura su ne da jijjibin safiya, farko farkon safiya. Wa kana Sakrun rajulan tajiran, shi wannan sahabi Sakr mutum ne wanda yake dan kasuwa. Wa kana yab'asu tijaratahu awwalan nahari, saboda haka shi ma harkar kasuwancinsa da sassafe yake fita, sammako yake ya fita. Saboda haka fa usriya ko fa asara, saboda haka sai Allah ya sa albarka cikin kuɗin sa ya zama to mai arziki sosai. Wa asaba malan, ya tara dukiya da yawa. Wayannan hadisai duka suna nuna cewa Rashin baccin safe, mutum ya riƙe baccin safe matsayin wata al'ada, wannan yana zama mustahabbi, shi aka fi so. Wasu sashin salaf, akwai sashin salaf da suka kyamaci yin bacci, baccin safe din. Ibnu Abi Shayba ya fidda akar cikin musannaf ɗinsa, wato musannaf na Ibnu Abi Shayba, da isnadi sahihi daga Urwatu ibn Zubair. Urwatu ya ce kana Zubairu yanha banihi an tasabbuhi. Wato Az-Zubair, Zubair ibn al-Awwam, babban sahabi ne kamar da aka sani, ya kasance yana hana ƴaƴansa yin bacci, baccin safiya, wato bayan an yi sallar asuba yana hana su sake kwanciya su yi bacci. Baccin safiya ana kiransa me? At-tasabbu. Kenan daga cikin salaf akwai wanda suka kiyamaci wannan, amma kuma daga cikin salaf akwai wanda suke baccin safiyar. Saboda haka abin dama zai koma ga al'ada. Wani ya riga saba da wannan lokaci, wani ma ba baccin safiyar nan yayi ba sai ga cewa kamar bai baccin ba gaba ɗaya, kuma yana da wahala ma ya samu nishaɗi da zai sauran aikace aikacensa lokacin da gari ya waye sosai. Har yanzu Abubakar ibn Abi Shayba Har yanzu Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito asar cikin musannaf ɗinsa, wato hadisin Abu Yazid al-Madini, ya ce gada Umar ala Suhaibin. Sayyidina Umar, khalifa na biyu, ya sammaka zuwa gidan Suhaib, fawajadahu mutasabbihan. Ya sammaka da cikin safiya zuwa gidan sahabi Suhaib, da ya je gidansa sai ya tarar da shi mutasabbihan, yana baccin safiya. Faqa'ada hatta sai qaza. Umar sai ci gaba da zama a ƙofar gidansa har sai da tukunna baccin sa ya farka. Da Suhaib ya fito ya tarar da Umar sai ya ce amirul mu'minina qa'idun ala maq'adati. Ha, shugaban mu'mini, amirul mu'minin, yanzu tarar da shi a ƙofar gidana yana zanne, yana tsugune a bisa mazaunansa, ba bisa wata shimfiɗa ba da sauransu. Kai, amma ban kyauta ba. Wa Suhaibun na'imul mutasabbih, alhali shi kuma Suhaibu talakansa yana nan yana ta share baccin safiya. Faqala Umar, amirul mu'minin Umar sai ya ce da shi ma kuntu uhibbu an tada'a nawmatan tarfaqu bik. Gaskiya lokacin da na zo aka ce kana bacci, saboda haka banzan ina so wato na riba ka da baccin da kake bukatansa ba, ya zamanto kamar wani abu ne da ke tausasa ka. Na ganin nace a tada kai, gaskiya ban kyauta ba. Saboda haka na barka ka yi baccin ka ji daɗin wannan bacci da kake son yi, sai ka farka tukunna ka zo ka tarar da ni a ƙofar gidanka. Saboda haka baccin safiya ya danganci ya zama al'adar mutum. An fahimci abin ku? Wani ya saba da shi, saboda haka yana yi, kada ka ce ya yi laifi. In kuma ba ya yi, shi kenan. In ya zamanto yana yi irin na annabi da da yawa daga cikin sahabbai, idan suka yi sallah asuba, suka yi zikirorin abin nan da aka sani na bayan farilla, su ci gaba da taɗe-taɗensu, wasu ana dariya, ana raha, ana duk abubuwa ne da aka saba na majalisa, rana ta fito a koma gida, an kai wannan shikenan, babu laifi. Wannan shi yafi zama mustahabbi. Mun amsa tambaya nawa? To sun isa. Yanzu sai mu koma tafsiri. Na'am, arami. Bismillah.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Na'am.
فإن احصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am. Sai malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Thumma dhakara bayana akamil hajji wal umrati fi ma ya'ti. Sai kuma Allah madaukakin sarki ya ambaci bayanin hukunci-hukuncen hajji da umra cikin abin da ke tafi, kamar yanzu yadda Alaramma ya gaya mana. Ba da zikirin jihadi, bayan ambaton jihadi da hukunce-hukuncensa, wato wal infaqi fihi, da ba a ciyar da ko kuma kashe kuɗi saboda taimakon jihadin. Bayan wannan sai Allah ya ambaci hukunce-hukuncen jihadi kamar yadda kuka sani, da ciyarwa saboda taimakon jihadi. Wannan shine karatunmu na jiya. Yana gama wannan kuma sai ya ambaci hukunce-hukuncen, sai ya fara ambaton hukunce-hukuncen hajji. Me yasa da aka gama bayanin jihadi aka kawo hukunce-hukuncen hajji? Malam ya ce li jami'in bainahuma, saboda kamannin da ke tsakaninsu. Akwai kamanni da ke tsakanin jihadi da kuma aikin hajji. Li'anna al-mala was-sihhata, saboda dukiya da kuma lafiya, wal maqdirata asasun fihima. Dukiya da lafiya da kuma iko wasu ababa ne da suke ginshiki game da abin da ya shafi jihadi da kuma game da abin da ya shafi aikin hajji. Duka suna bukatan kuɗi. Aikin hajji na bukatan kuɗi, yana bukatan lafiya, yana bukatan iko. Jihadi shi ma haka yake. Ba yadda za a yi jihadi ba kuɗi, ba yadda za a yi jihadi ba lafiya, ba yadda za a yi jihadi ba iko, ba zai yiwu ba. Ashe kenan suna da alaka. Wa qaddama dhikra jihadi fi sabilillah, amma sai Allah madaukakin sarki ya gabatar da wato ambaton jihadi fi sabilillah, kamar da makaranta jiya, li annahu dhurwatu sanamil amri, domin jihadi shine kololuwar tozon al'amarin, kama sammahu nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira jihadi cikin wani hadisi. Wannan hadisi mashhuri ne, mun karanta cikin muna kanana a cikin arba'una nawawiyya ko. Idh al-ummatu bidun al-jihadi la tahfazu kiyanaha, saboda al'umma ba tare da jihadi ba, yin iya iyawa domin kare addini, domin kare al'umma, domin kare daula. Idan babu wannan, sai ga cewa kiyanin jama'a ya zamanto babu shi, da kuma wajibati da abin da ya kamata su yi ko wajibi ne su yi shi. Ala annaha ummatun muslima islamiyya, a matsayin su ko a matsayin ta na al'umma musulma. Wannan shine halin jihadi. Wa amma al-hajj, amma shi kuma hajji, fa ruknun min arkanil islam, rukuni ne daga cikin rukunin musulunci kamar yadda aka sani. Buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai kuma sai da sallah, da kuma ba da zakka, sai a azumtar Ramadan, sai kuma wato hajjin ɗakin Allah madaukakin sarki da ke can Makka. Saboda haka dukansu muhimmai ne. Saboda haka faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, wa atimmul hajja, ya ku al'ummar musulmi, ku cika hajji, wal umrata, da umra, lillahi, saboda Allah, ba saboda waninsa. Adduhuma bi huquqiha, bi huquqihuma, Ku ba da su, wato hajji da umra, tare da haƙoƙinsu, ku ba da su cikin farillansu da wajibansu kamar yadda shari'a ta tsara. Dama Annabi sallam ya ce, abin nan, khuzu anni manasikakum, ku koyi wato ayyukan hajjin ku daga gare ni, kamar yadda nake ayyukan hajji, to kuma ci gaba da yi kamar haka. Wa atimmuha, idan kuka fara aikin hajji ko kuka fara aikin umra, babu maganar yankewa, a'a, sai an gama. Saboda haka ku gama su. Wa in hasala bihi ma fasadun, ko da za a kaddara cewa wato abin da ake kiransa fasadi, ɓaci, lalacewar aikin hajji ko aikin umran ya faru a lokacin da kuke yin su, to ba ce shi kenan ku ƙyale ba. Wato me za a yi? Ku cika su. Sun makuhuma, sa'an nan ku biya su daga baya, ala ma bayyana sunnatu fihi ma, kamar yadda sunna ta yi bayanin wannan al'amari game da su. Me yake bata hajji? Farko dai, kun sani hajji na da dokoki da yawa. Ko abin da kiransa abin nan mahzuratul hajji, abubuwan da wato abin nan aka hana mai hajji ya abin nan ya aikata su. Wasu in ya aikata su ba za a ce hajji ya ɓaci ba, illa dai iyaka za a ce za a masa tara kaza da kaza. Akwai kuma abin da mutum zai yi a ce hajjin ya ɓaci gaba ɗaya. Jima'i. Jima'i mahzuri ne, wani abu ne da shari'a ta haramta shi, ta hana shi, matuƙar dai mutum ya ɗauki harami domin yin aikin hajji ko domin yin aikin umra. Kai shine ma fi kowane mahzuri ƙarfi. Wannan babu kilafi kan wannan, saboda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi hajji, wato lokutan hajji watanni ne sanannu, wato abin nan waɗanne ne da waɗanne ne? Shawwal da abin nan da Zulqa'ada da Zulhijja, ko da wani ɓangare na Zulhijja. Faman farada fihinna alhajja, duk wani wanda ya shiga hajji cikin su, wato ya wajabta wa kansa aikin hajji a cikin su, to fala rafasa, babu maganan rafas, wala fusuqa, babu maganan fusuq, wala jidala, babu maganan jidali bil hajji, cikin hajji. Arrafas a nan huwa aljima'u. Masu tafsiri sun fassara abin da ake nufi da rafas a nan a matsayin jima'i, shine jima'i da ma duk wasu abubuwa da suke shimfiɗa ga jima'i, to duk an haramta su lokacin aikin hajji. To shi jima'i yakan zo ga mai aikin hajji cikin halaye biyu. Akwai abin da kira aljima'u qabla at-tahallul al-awwal, jima'in da zai faru tun kafin a yi abin da ake kira at-tahallul al-awwal, wato halattuwa na farko. Halattuwa na farko shine a ranar babbar sallah, yawmul Hajj, yawmul Hajj al-akbar, ranar da wato aka kwana a Muzdalifa, kashi gari aka kwarara zuwa Mina, aka je wurin jamarat, aka yi jifa, aka yi aski, aka yi yanka, watakila aka ma wuce aka yi tawaful ifada, ranar babban sallah ne. To a ranar babban sallah idan mutum ya gabatar da ɗaya cikin a biyu cikin abubuwan nan da aka ambata, akwai dai jifa. Kun sa a ranar jifa ɗaya kawai za a yi abin jifan Jamratul Aqaba. Idan aka yi mutum ya yi jifa, ya yi aski, ya yi nawa? Ya yi biyu. Ko ya yi jifa ɗin nan ya zo ya yanka hadayan misali, nan ma ya yi biyu. In dai kai biyu cikin wayan nan, to shikenan kayi me? Kayi abin da ake kira at-tahallulul awwal, wato ka halattu, amma halacci ƙaramin halacci. Komai zai halatta gare ka, amma ban da saduwa da iyali. Kana da dama a wannan lokaci ka yi wankan ka sanya tufafi da ka saba sanyawa na al'ada, wando da riga da hula da menene da sauransu. To idan mutum ya yi jima'i kafin at-tahallul awwal, Tun bai yi biyu daga cikin waɗannan abubuwa ba da ake ranar babban sallah, wataƙila ya yi jima'i tun kafin a hau Arafa, wataƙila bayan an hau Arafa, wataƙila bayan ya an yi kwanan Muzdalifa, ko an iso Mina, tun ba a yi biyu ɗin nan ba, ba a samu tahallul awwal ba, ya sadu da iyalinsa, to lalle ya yi babban laifi. Idan haka ya faru, akwai abubuwa a kansa. Abu na farko, sunan hajjinsa ɓatacce. An fahimci abin? Ko miliyon nawa ne ya kashe wurin aikin hajji ɗin nan, sunan wannan hajji nasa ɓatacce a shari'ance. Sawa'un wannan hajji abin da ake kira abin nan hajjatul Islam shine hajjinsa na farko na sauke farali, ko hajji ne na nafila. Almuhim dai hajjinsa ya ɓaci. Abu na farko ke. Abu na biyu, ba za a ce tun da aikin hajji ya ƙare ya ɓaci shi kenan suka koma ka ci gaba da zama a hotel ɗinka da sauransu. Akwai abin da ake kira wujubul mudiyyi fihi. A ci gaba da aikin hajji, za ka ci gaba da yin sa kamar yadda aka saba. Hajji dai ya ɓaci, amma kuma duk abin da mai hajji yake kai ma tare da kai za a yi dole ka. Saboda haka zai ci gaba sai ya cika hajjin 100%, amma sunansa ɓataccen hajji. Ma'ana dole dole sai ya wata shekara sai ya dawo ya maimaita aikin hajji. Abu na uku shine wannan kenan, wato dawowa a shekara da mai zuwa ya biya wannan aikin hajji. Wannan shine me? Shine abu na uku. Sannan abu na huɗu, tun da ya ɓata wannan aikin hajji kafin at-tahallul al-awwal, to shikenan zai yanka abin da ake kira babbar dabba. Babbar dabba ita ce me? Mu ce badal. Ya yanka babbar dabba ya riba wa matalauta mabukata. Idan za a kaddara cewa bai samu babbar dabba ba, wato abin nan bai samu raƙumi ba, ko bai samu abin nan wata saniya ba, to wasu maluma sun ce yana iya yanka ƙananan dabbobi bakwai. An fahimci abin? Mutumin da ya ɓata aikin hajjinsa kafin a tahallulul awwal, muka ce akwai abubuwa huɗu a kansa. Abu na farko, hajjin ya ɓaci. Abu na biyu, dole ya ci gaba da aikin hajjin nan. Abu na uku, dole shekara mai zuwa ya sake dawo. Abu na huɗu, dole ya yanka babbar dabba saboda a matsayin kafara saboda wannan laifi ne. An fahimci abin? In kuma ya yi jima'in ne bayan abin da ake kira at-tahallulul awwal, bayan ya yi jifa jamratul Aqaba, ya yi aski misali, wataƙila ma bayan aski har ma ya yi hadayansa, ko ma ya je ya yi ɗawafi, ɗawaful ifada misali, to shi kuma akwai wasu abubuwa da ke kansa kamar abubuwa guda biyu. Farko dai akwai abin da ake kira ɓacin ihrami, wato fasadul ihram. Ya lalata ihraminsa. Dama shi yanzu kusan ya gama dukkan ayyuka, ya yi tahallulul awwal. Amma tun da ya ɓata ihraminsa, akwai wata kafara a kansa, za a masa tara, shine yanka karamar dabba. Ya yanka karamar dabba ya riba su, ya riba wa fakirai. Kuma sai a lura irin wannan dabbobi da ake yankawa a matsayin tara, ba kamar hadaya ba da zai ci, ba kamar layya ba da zai riƙa ci. Wannan ba nasa ba ne, saboda haka yanka ya ba wa talakawa ne su ci. Yawwa, saboda laifi yayi. An fahimci abin? In kuma bai samu karamar dabba ba, yana iya ciyar da miskinai shida, babu laifi in yayi wannan. Ko kuma idan ya ga ba da kuɗin zai ciyar da miskinai, zai azumin kwana 3, duk dai ba damuwa. Abu na biyu da ke kansa na ƙarshe shine sai ya sabunta ihrami. Yana Mina, ya yi jifa, ya yi aski, ya sadu da iyalinsa, Ya ɓata ihrami, saboda haka sai ya fita. Domin Mina harami ne, Makka harami ce, ko ba haka ba? Saboda haka sai ya fita hil. Ta ko dukkan kowane ɓangare ya ga dama sai ya tafi Arafa. Arafa ba harami ba ne, saboda haka sai da filin Arafa ya sake ɗaukan sabon ihrami, ya shigo sabon ihrami, ya dawo ya karasa abubuwan da zai, dole sai ya yi wannan. To shine a nan mala ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah, ay adduhuma bi huquqihima wa atimmuhuma wa in hasala bihima fasadun. Ku kawo ayyukan hajjin nan da umra tare da ƙa'idojinsu da haƙoƙinsu da hukunce-hukuncensu. Wa atimmuhuma, ku cika su, wa in hasala bihima fasadun, ko da fasadi wato ɓaci ya same su, ya shiga musu. Sun makbuhuma, sa'an nan ku biya su alama bayyana da sunna, kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana fihi ma game da su. Fa in usirtum, to idan kuka ɗauki harami fa, kuka nufi Makka, sannan kuma sai aka zo aka muku ƙofar rago, aka hana ku kaiwa inda kuke so, shine ma'anar usirtu. Aka muku ƙofar rago, makiya suka tare ku, gashi kuma kuna cikin harami ga abin da kuke son ku yi na aikin hajji. Ay munitum an itmamihi ma bi aduwin, wato an hana ku cika aikin hajji ko aikin umra, wato hanin da ya fito daga wato makiya. To nan ma ga hukunci. Famastaisara min alhadi, sai ku yi tahalluli a wannan lokaci, ku fita daga haramin tare da ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Ai abin nan istaisara, ai tayassara, abin da ya sauƙi min alhadi na hadaya, alaikum, akwai shi akan ku. Wa huwa shatun, shine a ba da tinkiya ko akuya, rago ko namijin akuya. Wannan yana an ana so a ba da mafi karanci kenan. Idan ana son a ba da ɗan tsakatsaki, sai a ba da saniya misali ko bujimi. Idan ana son a ba da babba, sai a ba da me? Sai a ba da raƙumi. Wala taliqu ru'usakum, kada ku aske kawunan ya ku mahajjata. Ay la tatahallalu, kada ku yi tahalluli hatta yablugha alhadi almuzakka, sai wato hadayan nan da za a yanka ya kai ga mahillahu, wato wurin da za a yanka shi, ko sai ya kai zamanin da za a yanka shi. Mala ya ce huwa makanul isar inda al-malikiyyati wa shafi'iyya wal Hanabila gaba ɗaya, ko da dai ba ambaci Hanabila ba, har da Hanabila. Menene mahilla? Shine makanul isar, a bikiran nan da makiya suka tsare ku, suka hana ku kaiwa ga ɗakin Ka'aba, suka hana ku kaiwa ga ayyukan ku na hajji. To a wannan wurin nan ne yanzu wurin yanka hadayoyin da ke tare da ku. Sai ku yanka hadayoyin, sa'annan ku yi tahalluli, ku fita daga wannan aikin hajji, saboda an tilasta muku yin haka. Wannan shine abin da jumhur suke gani, wato Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila da wasu. Kamar yadda ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zo abin nan gabatar da abin nan umra, kafirai Makka suka hana su shigowa, suka tsare su a nan Hudaybiya, a rijiyar Hudaybiya. Hudaybiya ba hillu ne, ba wai harami ba ne, wajen harami yake. Gashi kuma yanzu an hana Annabi da sahabbansa shiga harami, ballantana ma har su kai ga ɗakin Ka'aba, wato su yi ayyukansu na umra. Saboda haka sai suka yi tahalluli a wannan wurin. Duk da yake Hudaybiya ba hillu ne, ba haram ba ne, amma kuma nan suka yanka hadayoyinsu. Amma shi Abu Hanifa yana cewa idan aka tsare wani a hillu, to ba zai yanka hadayan da ke tare da shi a nan hillu ba, sai dai a yi duk yadda za a yi A kai hadayar tukunna can cikin haram, cikin Makka ko Mina ko wani dai ɓangare da za a ce yanzu harami ne, harami ne na Makka. Shi yana ganin cewa hujjar sana Annabi sallallahu alaihi wasallam, yankan da suka yi sai da suka ɗan tafi gefe, suka bar asalin inda suke, suka ɗan tafi gefe haka suka shiga cikin harami kafin su yi yankan. To amma jamhur masabar su a nan ta fi ƙarfi, saboda idan ka dubi ayan Alkur'ani da yake ba da labarin wannan, me yake cewa? Humul ladina kafaru a cikin suratul Fath.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا.
To, har zuwa ƙarshen aya. Anan Allah yana ba mu wato labarin abin da ya faru a Hudaybiya. Allah ya ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram, su ne waɗannan da suka kafirta, su Qurayshawa. Sannan wa saddukum anil masjidil haram, kuma suka hana ku kaiwa ga masallacin haram. Wal hadiya, alhali hadayoyin da ke tare da ku, dabbobin da kuka riƙe a matsayin hadaya, in kun kai Makka ku yanka su, makofan suna nan tsararru, an yablugha mahillahu, an hana su kaiwa inda ya kamata a yanka su. Saboda haka Allah ya gama magana a nan. Amma kamar yadda muka ce, su Hanafiya sun tafi dai akan cewa shi al-muhsar ba zai yanka hadayarsa ba sai dai a cikin harami. Kam kuma suka ce, kamar yadda muka faɗa ɗazu, duk da Annabi ya yanka hadaya, za a ga kamar a nan Hudaybiya ne, amma sai da aka zakuɗa aka kai wani ɓangare na Hudaybiya da yake cikin abin nan harami. Ala hal, wannan kilafi ne wanda yake mai sauƙi insha Allah. Mu dawo cikin tafsirin malam. Malam ya ce wa sababul khilaf, menene dalilin khilafi cikin wannan mas'ala? Dalilin khilafi shine halil Hudaybiyatu mahsarun nabi, ko Hudaybiyan nan inda aka tsare Annabi da sahabbansa, aka hana su yin gaba domin su shiga haram su samu kaiwa ga ɗakin Ka'aba, fil hilli, a hillu yake ne, aw fil haram, ko cikin haram yake? Wanda suke ganin cewa fil hilli yake su ne kamar Hanafiya kenan, suka ce to dama abin nan harami yake, kamar Hanafiya suka ce ba za a yanka ba sai menene, sai a cikin haram, don ko Annabi ma sallallahu alaihi wasallam cikin haram ya yanka. Wanda kuma suke ganin hillu ne su ne jamhur, suna ganin cewa a'a, duk inda wasu makiya suka tsare ka ko wata cuta ta tsare ka, ba yadda zaka yanzu ka yi gaba, to hadayar da kake tare da ita to ka yi tahalluli a nan, sa'an nan ka yanka hadayar a nan, duk da hadayar ba ta kai inda ya kamata a yanka ta ba. To aka ce mahilla, me almahil? Almahillu bil kasri, karanta wannan a ce mahil ba mahal ba. Mahil yutlaqu ala al makan, ana ambatonsa a yi nufin me? A yi nufin bigire da shi, wato bigiren da za a yanka dabbar hadaya, wato ana nufin Mina kenan. Mina nan ne asali, amma dai fijaju Makka, dukkan ɓangarorin Makka ana yanka hadaya. Kana yanka hadayar ka cikin Makka, babu wani matsala. Ɓangarorin Makka duka, duk filin da za a ce masa haram ne za ka yanka hadaya, duk da yake Mina nan ne tushen abin. Sa'an nan mahil yana iya ɗaukan zamani, wato zamanin yanka hadayar. Zamanin yanka hadayar shine daga goman me? Daga goman Zulhijja, a ranar babban sallah, wa hajjul akbar. An bar abin nan Arafa, an zo an kwana Muzdalifa, kashi gari, wannan shine ranar 10 ga abin nan ga Zulhijja.
Ta fayasbahu fihi, yayi yanka cikin mahil din, mahil din ko a Mina kenan, ko kuma hil din a zamanin da ake yanka, wato a ranar 10 ko kashegarin 10, wato 11 ko 12, 13 ko ma 13 wurin faɗin wasu maluma. Bi niyyar tahallul, wato yankan da niyyar yanzu zai yi tahalluli. Sannan wa yufarriqu alal masakin, abin da ya yankan kuma sai ya raba wa miskinai. Sannan wa yahliku, sannan ya aske kansa, wa bihi yahsulu tahallul, da haka shikenan sai a ce ya fita daga ihrami, yayi tahalluli kenan. Faman kana minkum maridan, to gashi mai son aikin hajji ya shiga harami, labbaika hajjatan, ko labbaika hajjatan wa umratan, ko labbaika hajjatan umratan ala matta'u biha ila al-hajj. Al-muhim, yayi talbiya, ya ɗauki ihrami. Kun san ihrami yana haramta abubuwa da yawa, yana haramta yanka farce, yana haramta aski, yana haramta abin nan shafa turare da sauran abubuwa. To in aka samu uzuri kamar na rashin lafiya, za a buƙaci aski misali. Shine faman kana minkum maridan, wanda ya kasance daga cikin ku mara lafiya, aw bihi adan min ra'sihi, ko ko a'a ba wai rashin lafiya ba ne da ya shafi dukkan ɓangarorin jikinsa ko mafi yawan ɓangarorin jikinsa, a adan min ra'sihi, wataƙila kwarkwata ne suka masa yawa. Musamman Larabawa masu yawan gashi, kuma yawanci ba aski ake ba. An shiga harami kuma kun san da, musamman wanda suke nesa nesa da abin nan wanda miƙatin su yake nesa, an shiga harami kwana da kwanaki tukunna za a yi kafin a iso Makka. To saboda haka wani nan da nan za a ga cewa in ba a ɗauki matakai ba ne kafin nan ga abin nan ga wahalhalun tafiya ko akan dabbobi ko da kafa, saboda haka kwarkwata ta dame ka da wane ne da sauransu, zama to suna cutar da kai. To sai ka cewa dole fa ana bukatan sai a aski, in ba a aski ba ba za a yi bacci ba saboda yawan kwarkwata misali. Shine azan min ra'sihi, ai ka qamlin, kamar a ce kwarkwata ta dami mutum a kansa, wa suda'in ko ciwon kai misali. Fa halaka fil ihram, saboda wannan dalili na uzurin rashin lafiya ya sa yayi aski. To in yayi aski, menene hukuncinsa? Wani irin tara za a masa? Allah ya ce ga tara da za a masa. Wanda yake cikin harami, sannan ya aikata wani aiki da aka hana aikata shi lokacin harami saboda wani uzuri, ga irin tara da za a masa. Fa fidyatun alayhi, to akwai fidiya a kansa, min siyamin ay thalathati ayyamin, ko dai azumin kwana 3, yana da zaɓi. Aw sadaqatin, ko ko ya ba da sadaka, ala sittati masakin, ya ba da sadakan abinci ga miskinai shida. Likulli miskinin muddani, ko wani miskini a bashi mudu 2, min galibi qutil balad, wato na daga abin da mafi, abin nan mutanen ƙasar suke mafi yawan suke ci, talakawan Makka kenan, irin abincin da ake yawan ci a Makka, ya ba da mudu 2. Mutanen Makka suna cin dabino, suna cin alkama da abin nan, suna cin busasshen inabi, zabib kenan da sauransu. Ko kuma mu ce yanzu mutanen Makka sun yawaita, mu ma muna kan da muke cin tuwo, saboda haka ya samo filin na ko tuwo, tuwon dawa ba matsala, ya ciyar da miskinai, ya ciyar da miskinai shida, ba komai. Aw nusuk, ko kuma ya yanka dabba, wato ai abin nan, zabha shatin kenan. Saboda haka an bashi au ɗin nan littaqir, au da ake cewa ɗin nan zaɓi ne, ko dai yayi azumin kwana 3, ko dai ya ciyar da miskinai shida, ko dai ya yanka wata akuya, ko ya yanka wani rago, ya yanka wata tinkiya, duk yayi masa, ba wani matsala. Wa ulhiqa bihi man halaka li ghairi uzrin. To wannan ga wanda yake da uzuri. Shi wannan bai yi aski ba sai saboda tsananin ciwon kai, gashi ya masa yawa. Saboda haka kai na ciwo, ba daɗin zama, ba iya bacci sosai, ko kwarkwata ta cika kai, ba zama lafiya. Saboda haka ya yi aski, aka ce ga abin da zai yi. Wanda kuma fa haka kawai saboda fitsara, shi kuma ya aski fa, menene hukuncinsa? To maluma sun yi kiyasi, suka ce, ah, wannan ai kiyasi ne min babi aula. Idan mai uzuri ma an masa tara, min babi aula wanda ya yi karambani.
Ba da wani uzuri ya aske kansa, shi ma a ce za a masa sai ya ba da fidiya, sai ya ba da wani abu. Shine wa ulika bihi man halaka li ghairi uzri. An riskar da wannan hukunci ga wanda yayi aski ba tare da uzuri ba, li'annahu aula bil kaffara, saboda ganin shi da gangan yayi ya fi cancanta a dora masa kaffara. Wa kaza man istamta bi ghairi ko abin nan bi ghairi al-haqqi. Haka nan wanda shi ma ya dan nemi adanta jikinsa, ya nemi ya dan ji daɗi ba tare da wata hujja ba ta shari'a. Katibi ya ga cewa shi ya saba da kullum yana cikin turare, to gashi kuma yanzu ya yi irami. Kamar yadda muka ce iramin da fa, musamman wanda ya taso Madina kafin ya je Makka, kun sani a yanzu ma bayan an yi ƙoƙari an yi yanki hanyoyi, an rarake wasu duwatsu, daga Madina zuwa Makka kilomita 400 ne da wajen 30. Ya ke tsammanin irin tafiyan da? Ina ga alal akalli sai ka kai shi kamar kilomita 700. Wani dutsen sai an dan zagaya shi, wani sai an yi kaza, wani sai an yi kaza. Saboda haka tafiya ne na lokaci mai tsawo. Wataƙila wani zai ce shi ya saba da turare, kullum haka wanka kawai ba turare, saboda haka ne zan sanya turare. To shi ma wannan akwai me, akwai fidiya a kansa. Sawan na awul lips, ko kuma wani ya ce kai shi ya gaji kullum da zani da mayafi, musamman wataƙila ɗan Najeriya ne bai saba da riƙa yawo da, ba kuma inyamuri ba ne ko abin nan, bai saba da ɗaura zani ba, sai kai shi ba zai sanya wandonsa ko zai sanya jamfarsa. To shi ma me akwai irin wannan tara a kansa da sauran augari ko ne mai kama da wannan. Malam ya ce Allah ya ce fa'iza amintum, idan kuka amintu yanzu kam babu wasu makiya da za su tsare ku su hana ku kaiwa inda kuke son kai na Makka domin gabatar da ayyukan ku na hajji ko umra. Ai bi an zahaba aw lam yakun, in ya zamanto makiya da farko sun tsare ku amma daga ba ku kore su, ko su suka ga dama suka ƙyale ku, ko tun asali ma babu wani wanda ya tare ku, to ga hukunci. Faman tamatta'a bil istamta'a bil umrati, mutumin da yayi hajjin tamattu'i, shine tamatta'a ana, wanda ya nemi ya dan ji daɗi ta hanyar yin umra, idan ya je ya gabatar da umra ya sake komawa kamar yadda yake da ya yi tahalluli. Ma'anan umra shine tamattu'i shine daga inda zaka ɗauki irami, lokacin da zaka yi talbiya ka ce ya Allah zan yi ina talbiya, ina amsa maka kira, zan yi hajji, amma hajjin da zan dan ji daɗi a cikinsa, ma'ana zan gabatar da aikin umra. Saboda haka in ka je ka isa Makka, in ka yi ɗawafi, ɗawafin ɗakin Ka'aba kenan, idan ka gama ɗawafi ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shikenan sai ka yi aski. Kana aski sai ka dawo ka ci gaba da sanya sutura da ka ga dama. In kana tare da iyalinka za ku ci gaba da abin nan ta'amuli na aure da sauransu, ba komai. Ku yi ta jira sai ranar 8 ga abin nan, ga watan Zulhijja, ranar tarwiya, ranar tattara ruwa domin a kai Mina, saboda mutane za su cika Mina. Kaga daga nan sai ka sake ɗaukan sabon, ka sake shiga sabon irami a Makka da niyan hajji kuma. Ya yi watakila kai lokacin tun da ka zo gabatar da umra ɗin nan, ka yi wajen mako 2 ma ko mako 3 ko wata ɗaya da wani abu, gwargwadon iri yadda isowanka Makka, kana nan kana jin daɗi. To wanda ya irin wannan aikin hajji na samun tararawa ya ji daɗi na wani lokaci ya koma irin noman na rayuwarsa, to wannan jin daɗi da ya yi ba za a bar shi haka ba, akwai wani ɗan tara da za a ɗora masa. Shi ne aka ce faman tamatta ai istamta bil umrati, mutumin da ya ji daɗi cikin hajjinsa ta hanyar yin umra, ai bi sababi faraghihi minha, ta hanyar gamawa da umra daga nan kuma ya koma normal rayuwarsa, da mazuratil iram, ya ci gaba da duk abin da iram ya hana shi, ya nemi jin daɗi shine ilal hajji, zuwa ga aikin hajji, ya gabatar da umra daga nan ya yi tahalluli, ay ilal irami bihi bi an yakuna arama biha fi ashhurihi, wa da zamanto ya ɗauki haramin Makka aikin hajji a watanninsa kenan, wato daga farkon Shawwal. To shi wannan ga abin da ke kansa shine fa mastaysara ay tayassara min Alhaji, akwai abin da ya sauƙaƙa na hadaya a kansa.
Wa huwa shatun yazbahuha ba'da al-ihram. Wannan hadayar ita ce wata sha, sha wani jinsi na tumaki ko jinsi na awaki, maza ko mata duka ana kiransu sha. In ya yanka wannan yayi mafi kankanta kenan. In kuma ya ga cewa babban dabba zai yanka, babu wani laifi. Kuma da ake magana hadaya ɗin nan, wannan ana faɗan mafi karanci ne, wa illa masu iko suna yankawa da yawa. Shi yasa ko sadaka sadaka da ake faɗa ɗin nan, masu kuɗi ya kamata sadakan su yafi ƙarfi. An fahimta? Yawwa, annabi da ya zo hadaya, kun san hadaya nawa ya bayar? Raƙuma 100. Raƙuma 100 ya yanka saboda talakawa su ji daɗi. Saboda haka masu kuɗin mu ba daidai ba ne a ce ka je aikin hajji kai ma irin yadda abin nan ayyuhan nan suke dan yanka rago ɗaya, kai ma ka ce sai rago ɗaya kawai. Kana yankawa da yawa domin ka ƙara abin nan. Wani zai ce to ai yawanci mutanen Makka su ma sun wadata. A'a, ana tsara naman a riƙa kaiwa wa ƙasashe mafiya buƙata. Akwai talakawan har yanzu a Saudiya, amma dai babu shakka ƙasa ce mawadaciya sosai. Saboda haka akwai tsarin ana ɗaukan nama cikin jirage ana kaiwa ƙasashen musulmi da abin nan mabukata suke da yawa a cikinsu. Ta wato ko yazbahuha ba'da al-ihram, bari mu karasa wannan. Wal afdalu yawman nahar. Shi wannan hadayan nan, hadayan da mai tamattu'i zai yanka, wannan ba na jibran ba ne, nusuk ne, ibada ce ta musamman, ba wai saboda wani laifi da yi ba, sun bai laifin komai ba. Gaskiyar lamari ma maluma dama suna ga cewa hajjin tamattu'i shi ya fi lada. Yana da kyau a yanka wannan hadayar ranar babbar sallah. Wajizu zafu qabla al-ihram bil hajj ala al-qa'idati. Wasu maluman ma suna ganin cewa ko kafin ma a yi ihrami, a shiga ihrami, ka zo Madina tun kafin ka fara aikin hajji, kana dama ka aika a yanka daga can Makka da kake, ka ce a yanka mini abin nan don ni tamattu'i zan yi, saboda ka yanka mini hadaya a raba wa talakawan Makka tun kafin zo. Wasu maluma suna cewa haka na inganta, to amma dai abin da ya fi kyau, ya fi dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato a yanka wannan a nan Mina, sannan kuma a wa'annan kwanaki ko ranar babbar sallah ko kashe gari, wato 11 ko 12 ko 13 abin nan ga wata. To za mu kwana nan ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Tambayoyi ne kawai za mu karɓa. Babu ba amsa tambayoyi ko? To muna fata Allah ya taimake mu. Kuma muna ƙara tunatar da ƴan uwa cewa neman taimako na Manara ɗin insha Allah da mun za mu ɗan ba da gap kwana 3 haka, saboda haka riƙa da cikin bawa. Insha Allah